Rediyon Tarayya Jewar FM Gombe, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da wannan lokaci da sake kasance mu tare da mai sauraro a cikin shirin Mambarin Mata. Shiri ne wanda Sheikh Adamu Muhammad Dokoro yake shigowa domin isar da saƙon Allah Tabaraka Ta'ala zuwa ga al'umma domin mu ilmanta. Kuma kamar da aka saba, wannan shiri na Mambarin Mata shiri ne wanda yake mai da hankali kacokan musamman akan batutuwa da suka shafi rayuwar mata da kuma zamantakewa ta aure bisa ga koyarwa ta addinin Islama. To da farko mune wa malam barka da shigowa cikin wannan shiri. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nura Musa ke fatan kasancewa tare da ku da shi shehin malami duka a cikin wannan shiri. Kuma kamar yadda muka saba kowane mako, bayan malam ya mana darasin a rana, wato a cikin shirin, za mu buɗe layukan wayar da mai sauraro zai shigo idan yana da tambaya, neman ƙarin bayani ko kuma haske akan wani abu da ya shige masa duhu, amma ka cokan akan abin da ya shafi rayuwar mata ko kuma zamantakewa ta aure. Cikin yardar Allah, a wannan rana malam zai mana darasi ne akan abin da ya shafi wato halacci na kasuwancin mata da kuma yanda addinin Musulunci ya koyar da mata su gudanar da kasuwanci. In Allah ya so, malam shine abin da zai mana darasi a wannan rana. Malam, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, sha'anin mace, Allah ya mata tsaro iri daban-daban, kuma ita mace Allah ya karrama ta da abubuwa da yawa, ya kuma ba ta daraja a wasu abubuwa da yawa, ya kuma ba ta tsaro da hanyoyi iri daban-daban. Kuma Allah bai yarda a taɓa mutuncinta ba, ko a ci mata zarafi, ko a yi mata wani abun da ba shi kenan ba. Saboda darajar mace ce Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗauki kacokan ɗawainiyar gida ya ɗora wa namiji. Duk wani abun da zai shafi fita da wani abun da zai shafi wahala da fitar da zufa da gumi da wahalhalu, duka an ɗora wa namiji ne ya yi ƙoƙari. Za ka ga Musulunci ya ɗora wa namiji ciyarwa ga matarsa, ya ɗauki suturarta ya ɗora masa, ya ɗauki wurin zamanta ya ɗora masa, ya ɗauki a jinyarta idan ba ta da lafiya ya ɗora wa namiji, ya kuma umarci namiji ya kare mata mutunci a lokacin da wani yake son ya ci zarafinta, musamman mijinta ko wani muharraminta. Har ma manzo Allah ya nuna cewa wanda ya tsare mutuncin matarsa a wajen tsare mata mutunci har aka kashe shi, to za mu rubuta mishi ladan mutuwar shahada. Kaga kenan mace an mata abin nan, wato mutuntawa, kuma aka ce ta rufe jikinta ta zauna, mijinta ya ɗauki hidima duka ya yi. Ita abin da aka ɗora mata shine ta yi masa biyayya cikin abin da bai saba ma Allah ba. Kuma kaga namiji yake biyan toshi idan zai yi aure, in ma akwai toshin. Namiji shi yake ba da sadaki idan zai yi aure. Namiji shi ke haɗa akwatuna idan akwai su, shi zai aure, shi zai sama mata ɗakin zama, shi zai kawo mata abinci, ruwan wanka, sabulu, man shafawa, kayan kwalliya da sauransu. To idan mace an cika mata wannan, mena sai ta yi kasuwanci? A wai tambayar ka muke da kai ka kawo topic ɗin, saboda ai da gangan kuke zuwa ku kago wani topic ɗin ku zo ku ajiye, kuma mu sai a yi ta cewa mu ne muka ce kaza, alhali ban taɓa zuwa da topic ba wannan gidan, sai dai kawai ku fitar da topic ku ce ga abin da za a yi magana a kansa. Amma kaga yanzu kai ba za a yi magana ka ba, ni za a yi magana, ce yau kuma ya yi magana ya ma ce mata ba za su yi kasuwanci ba, ko kuma a'a ai mun ji ya ce ma mace za ta iya kasuwanci. Kaga duwa nan ni za a yaba wa yanzu.
Su kuma mazajensu wani in baya so to shikenan an yi abin da baya so a nan zai yi ta magana, ko wata kuma an yi abin da take so a nan za ta yi ta magana. Ala ayyati halin mu dama la salamata ne inda nasu, mu ba mu da kuɓuta a wajen mutane. A yanzu idan ka zo jan sallah, tun da ni liman ne, in na ja doguwar sura wani zai ce ba ni da aikin yi ne, shi yasa na riƙe su a masallaci ina ta zuba karatu ya ta surutu, kuma aljanna za mu tafi da shi, kuma can yake son aje, amma wai don me za mu daɗe akan hanyar? Saboda haka ai da wuri je za mu yi shiga kenan ko. Wannan ɗan adam kenan ina gaya maka. To kuma da za a zo a tada sallah kuma mai ta jan irin su al'asar su inna a tsina, wani shi kuma yana ce kai wallahi ba sa sauraron mutane, wallahi ba sa jiran mutane, haka kawai yanzu kaga har ya je ya sallama sallah. Wani ma ba sa ba sai ya je yana tambayar wani malami me hukuncin mai gajarta sallah malam, da wuri sai ka ji an yi sallama ana neman hukunci yanzu a kai liman. To la salamata inda nas, ba dama mu samu kuɓuta a wajen mutane, kuma haka wasu su ji haushin mu, wasu su yadda da mu, wasu kuma su tsarge mu, wasu ma su yi zagi, wasu su faɗi mummunan magana. To wannan duka kowa tsuntsun da ya ja ruwa shi zai buga, wanda ya zagi ya san abin da ya, wanda ya yi abin da yabo akan gaskiya ya san abin da ya. Al'asulu malam Nura, asulu, al'asul, ina ce maka al'asul yana nufin asali. Malamai suka ce annan nisa'a ma'amuratun billuzumil bait manhiyatun anil khuruj. Al'asulu, mace abin da ake son ta da ita shine ta zauna a gidanta, an hana ta fita. Wannan shine asali, ba a son mace ta fita, balle kai maganar kasuwa, balle kai maganar wani. Wannan shine al'asulu in ji malamin addini. Al'asulu annan nisa'a ma'amuratun billuzumil baiti manhiyatun anil khuruji. Asali shine mace ta luzumci gidanta kadai, an kuma hane ta daga fita. Ko me dalili a wajen malamai da aka tambaye su ce dalili shine wa qarna, ya zo a cikin suratul Ahzab. Qur'ani ya ce wa qarna fi buyutikunna, ku tabbata a cikin gidajen ku ku mata. Wala tabarrajuna tabarrujal jahiliyatul ula, kada ku yi fita irin fita na matan jahiliyan farko. To kaga a nan an hana su fita. A wata ayar Qur'ani ya ce wa idza sa'altumuhunna mata'an, idan za ku tambayi mata wani amfani, ana zuwa gidan annabi don uwayen mu'mine ne matan gidan. Sai Allah ce fas'aluhunna min wara'i hijab, wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab, ku tambaye su ta bayan hijabi, suna daga cikin gida kuna daga waje. Hijabi katanga ta mamaye tsakaninku. Waɗannan ayoyin duka suna fita. Waɗannan su ne malamai suka ce al'asulu, abin da yake asali, annan nisa'a ma'amurat, su mata an umurce su billuzumil baiti, su lizimci ɗaki kar su fita. Manhiyatu anil khuruji, an hana su fita. Wannan shine asali. Sai aka ce illa annal fuqaha, sai dai malaman fiqh suna da ganin akwai magana a nan gurin. Su suna ganin ajazul khuruj lil mar'a, ya halatta mace ta fita. Kaga wannan zai keta mu wancan asali. Kuma a yadda mutane suke gudanar da al'amuransu a rayuwa, sun fi yadda da ra'ayin fuqaha, don suna barin mata su je asibiti, su je gidajen da ake aure, su je ta'aziyya, har ma dai gurin da ba a ce su jan ba ana barin su su je. Ba zan ƙirga guraren ba, amma har guraren da ba a yadda su je ba suna zuwa. To malaman fiqh suna ganin ajazul khuruj lil mar'a, su sun halatta wa mace fita idza tawaffarat ad-dawabit ash-shar'iyya, Amma idan matar ta cika sharuɗa na shari'ar Allah wajen fita, to a nan ne maganar take. Idan mace ta cika sharuɗa na fita, ko ta je kasuwa, ko ta je asibiti, ko ta je wani guri, dukkan sharuɗan ɗaya ne, ko ta saya ko ta sayar. Domin ai za mu ga cewa mace tana kasuwanci, idan muka koma gidan annabi, duk da dai cewa wannan kasuwancin da matar take lokacin babu wahayi, ai an ga cewa Khadijar nan 'yar kasuwa ce, kuma har ma annabin take ba ma kaya na sayarwa, ya je kuma ya sayar a ci riba mai yawa. Amanarsa da riƙon amanarsa ta ga ya kamata wannan mutumin ta aure shi. Wannan haka aka yi har ta aure shi kuma suka zamanto a haka. Saboda haka sai suka ce idan ta cika sharuɗa, daga cikin sharuɗan da ake son mace ta cika su biyar ne. Sawa'un kaya za ta saya, za ta fita ne, ana son ta cika waɗannan sharuɗa. Abu na farko, an ta kuna gairu makhshiyatul fitna. Na farko a cikin fitatta, ta ji tsoron tadawa wasu mazaje fitina. Idan akwai waɗanda za su fitinu da ita saboda kila ta cika ƙirjinta, ko ta bar bayanta yana motsi, ko sutura ba ta gyara shi ba, ba ta rufe jikinta ba, za ta iya fitinar mutane, ta yi ko ta yi kwalliya, a sha jambaki, a sha tozali, a sha jagira, a sha turare, a saka hoda, a saka gyale, a fito da jiki, a ɗaɗɗame.
Sha turare.
Wannan ita kanta fitina ce. Wajibi ne a hana ta fita, a hana ta fita da wannan sura wajibi ne, domin za ta fitini wasu mazaje su rinka neman kallon fasila ɗinta, can yana motsi, can ma yana motsi, can ma yana motsi, ga jambaki, ga gazal, ga shi an sha ado, ga an yi dayis ake kiransa, ko me kuke kiransa, wani kunshin zamani, ba irin na sunna ɗin nan ba, ƙunshi ba na sunna ba. Akwai ƙunshi na sunna wadda akwai ƙunshi na sunna wadda iyayenmu ne suke yin irinsa, tsofaffi da mu da mutanen da.
Zanen nan da suke wanda ake zira hannu.
A shi wannan ai hannu ake yi, ba kunshin haka da kafafuwa ba irin wannan ba. Amma akwai wani wanda yake ƙunshi ne na fitina wadda mata suke, tukila za ka ga wata ta fito da damatsunta ta yi foto da su haka kiri-kiri domin ta ja hankalin duk duniya. Ai kaga matan da kansu suke cewa za su yi ado, su yi make-up, su yi foton kansu. Akwai ma na'urori da suke da shi na gyara hoton, wadda wata baka ce amma a ganta farasal. Yawwa, ba su cika zama baka ƙiƙirin ba. Ni ina ta mamakin me yasa ba za a yi foto ya zama baki ƙirin ba, amma sai a yi shi ya zama fari sal, saboda farin ya fi kyau ne koya ne. Sai ta ɗora shi akan Facebook, sai ta ce makin nawa za ka bata? Kai ba ka da mata, ba ka da mata, wancan ba shi da mata, waccan shi ma ba shi da mata, kuma duk foton yana gigibta, ana cewa makin nawa za ka bayar. Wani ya kalle ta ya bata makin, wani kuma ya ce Allah wa da rai, saboda ba Allah ta ba. To in irin wannan fitar ne, fitina ce, ba ta ma cika sharaɗin ta fita ba. Abu na ɗaya kenan. Ko kasuwa ko masallaci za ta je da wannan, ba a yadda ba.
Ko makaranta.
Ko ina masallaci ai shine kololuwa, to shi ma ba a yadda ba da irin wannan fitar, ba a yadda ba. Ko masallaci ne ba a yadda da wannan ba. Hasali ma manzo Allah cewa ta sallah a ɗakin ta kawai ya fi mata alheri. Na biyu daga cikin sharuɗan da za ta cika shine amnu tariq min tawaqqu'il mafsada. A samu hanyar tana da aminci inda za ta bi ta tafiya, saboda kada ta afka cikin barna. Idan misali inda za ta je akwai masu laƙata akan hanya, akwai masu laƙata, akwai masu ja mata gyale. Kasan yanzu ana samun irin wannan, kaga wani ya zo ya samu yarinya tana tallan shinkafa da wake, sai a zuba masa ko na 50 ko na 100, ya ci kuma ya ƙi biya. In ta magana kuma ya rinka jan gyalenta. Kasan akwai shashashin mutane malam, akwai shashashin matasa. To amma matan su suka shashance, suka zama shashashu, su ma suka samu shashashu. To sai an samu akan hanya babu wata fitina.
Wadda salin alin za ta je ba mai ganinta, babu wani abu. Kaga sharuɗa biyu: kada ta saka kaya matsatsu a can, kada a samu fitina, ta yi ado da zai ja hankalin mutane, ko ta sa turare da za a rinka bi. Na biyu, ya zama akan hanyar ma akwai aminci, ba mai ganinta, ba wani wanda zai gamu da ita, ba ga abin da ta sa ko wani abu daban. Kaga an samu amintuwar hanya, a hanya ba mai latsa ta. To sai sharaɗi na uku, amnul ikhtilat bir rijal al ajanib ala wajhi al Muharram. A samu amintuwar rashin cuɗanyarta da maza a bisa fiskar da aka haramta cuɗanyar namiji da mace. A kasuwa ana cuɗanya maza da mata? A to bata cika sharaɗi ba kenan. Saboda kai ka faɗa yanzu ka ce ana cuɗanyuwa a kasuwa, ni ba zuwa kasuwa nake ba. Amma kai mata suna da maza suna cuɗanya a kasuwa? Ko ana barin layin mata daban a kasuwar? Ok, cuɗanyuwa ake yi? A cuɗanyi ake? To in haka ne bata cika sharaɗi ba kenan, wanda za ta cuɗanyi da maza. Domin a cikin sharuɗan abin da malamai suka ce shi ne na uku, a samu amintuwar rashin cuɗanyuwa da maza, ita kaɗai ce a gurin. In shago ne ya kamata ita kaɗai, kuma ba namiji, ba za a cuɗanya ba. To idan wannan ne ta cika sharaɗi na uku, saura na huɗu. Sharaɗi na huɗu shine iltizamu bil hijabi tam, ta lizumci saka hijabi cikakke. Ka san yanzu hijabin akwai na ado, kusan hijabi na sunna din ma ni ina ganin kamar yanzu babu shi, ya bata. Hijabi na sunna da yanzu babu shi, ya bata, ya bata. Tunda yanzu galibin hijaban ana yin su ne da kalar suturar da matar ta sa, da kalan agogonta, da kalan takalminta, da kalan jakarta. To me sunnar a ciki? Shi hijabi na sunna na farko yadi ne mara shuhura, wulaƙantaccen yadi wadda ba wanda zai gani ya sha'awa, wani burtuntuna burtuntuna, sun samu ya zama baki kirin, bai ba da sha'awa, ya zama yana da duhu, bai nuna jikin mace, ya zama baya kama jikin mace ya manne, ya zama mai faɗi ne, ya zama ba a sa masa turare ba, ka gane, ya zama bai yi kama da tufafin kafirai ba, ka gane ko, ya zamanto kuma ya suturce sama da ƙasa, shine tami. Waɗannan sharuɗa ne. Yadin kada ya zama mai tsada, kada ya zama na shuhura. To wannan shine hijabin da mace ya kamata in za ta fita ta saka. Ka gane? To wannan sharaɗi na huɗu kenan. Sannan shi hijabin yana da sharuɗa kamar yadda muka ambata yanzu guda bakwai ɗin nan da muka ambata. To sai sharaɗi na biyar, an yi azana zauju bil khuruj, sannan miji ya izini wajen fita. To in ta haɗa waɗannan kuma za ta yi ciniki ta fita, to wasu sharuɗan su kuma daban za su shigo. Na farko, namijin ya daina kallonta wanda za ta yi ciniki da shi, ita ma kuma ta daina kallonsa, za ta yi kasuwanci. Bayan ta cika waɗancan sharuɗa, ta samu izinin mai gida, kuma ga fitar da ta yi, ga amincin da ake da shi, ba za ta gamu da kowa ba, kuma ba fitina, ba za a samu adonta zai ja hankalin mutane mata fitina ba. Duk waɗannan ta cika su. To sannan sai ya zama ba za ta kalli namijin ba, shi ma ba zai kalle ta ba. Sannan a wajen magana ba za ta yi magana da shi ta hanyar sassauci ba, ta hanyar karya murya, ba za ta yi wannan ba. Sannan kada a samu wofantuwa da shi da ita su biyu kaɗai a shago, sai da wani idan za a yi ciniki. Ka gane ko? Sannan banda wannan, ya zama akwai cikakkiyar buƙata wanda lallai babu mai yi mata wannan abin sai ita. Amma idan akwai mai sayo mata, to waɗancan sharuɗan ma duk sun faɗi.
Sai ya je ya sayo mata, ita kuma ta sayar a gida. Wannan ya halatta a zo a saya a gida, mata 'yan uwanta su shigo su ciniki da ita, ba sai ta cika waɗancan ba in an samu mai wannan. To waɗannan malamai suna kallon su a matsayin sharuɗa. Ban sani ba kuma ko matan suna cika wannan sharuɗa. 'Yan kasuwa zai yi wahala. To idan ba su cika ba, malamai sun tafi akan cewa to baya halatta. Idan suna son ya halatta, to waɗannan sharuɗan za a cika. Amma al'asulu shine mata su zauna a gida, ba zuwa kasuwa. Ai na gaya maka tun asali, al'asulu shine ta zauna a gida, saboda Qur'ani ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajuna tabarrujal jahiliyatil ula wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasulahu innama yuridu Allah liyuzhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathira. Kaji ƙarshen magana ko? Ku tabbata a cikin gidajenku, kada ku yi fita irin fitar jahiliya wanda babu hijabi, babu tsari, babu komai. Kada ku yi wannan. Kuma banda wannan, wala tabarrajuna tabarrujal jahiliyatul ula, sai Allah ya ce wa aqimna salata, ku tsayar da sallah a dakunanku, wa atina zakata, ku ba da zakka. Wani a nan yana iya cewa to in ba sa kasuwanci na za su samu kuɗin zakka? Wannan kai ka jiyo, ko kuma mu miƙa ta, ko mu umurce ka miƙa tambayar zuwa ga Allah. Saboda ai mace tana iya fitar da zakka, tana cin gado, ana ba ta sadaki, ana wani ko duk za ta iya samun kuɗi ta fitar da zakka. Saboda haka ba sai ta yi kasuwa ba. Akwai waɗanda suke yi wa matansu kyauta mai yawa, kuma ba wai ƙaramin kyauta ba. Akwai wanda yake ba wa matar shi jari ta yi kasuwanci a cikin gida. Duka da na gaya maka, ai ana yin turare a gida nan, amma a cikin gida ake, kuma a nan ake zuwa a saya, a nan ake mu yi waya da mai sai da kaya a Borno ya kawo mana kayan. Ni nake waya da shi, muna son kaza da kaza da kaza, turo mana a kawo, mu tura ma ya saka a Gombe line a kawo mana, a kawo, mu je tasha mu karɓi kaya mu kawo, ita kuma ta sarrafa, a zo a saya a gidan. Ba mu da shago, ba inda ake zuwa. Za a saya, kuma ana saya da gaske, don da gaske muke yin sa mai kyau, ba na wasa ba ne. Yauwa, kuma yana da tsada, don ba a wai ga kar wani ya ɗauka ko zai zo da yar 5,000 kawai shi kenan za a sai. A yawanci daga 100,000 abin da ya sama, saboda mai kyau ake so. Wa aqimna salata, su tsayar da sallah, wa atina zakata, su ba da zakka, wa atina Allah wa rasulahu, su bi manzan Allah da Allah. Sai Allah ya ce innama, mu dai da muka ce ku zauna a cikin gidan nan, abin da muke nufi da ku zauna a cikin gida din, innama yuridu Allah, an sha'anin abun Allah yana nufi ne an yuzhiba rijzas abin nan, wato ya tafiyar muku da duk wani datti na zunubi, saboda kuna gidanku ba za ku ɗauki zunubi ba. Innama yuridu Allah an yuzhiba ankum rijza, ya tafiyar muku da datti na zunubai, wa yutahhirakum tathira, ya tsarkake ku tsarkakewa. Kaji hikimar da Allah ya ce su zauna a ciki. Amma in ta fita waje, ka san akwai zunubi. Mu gaya mu kanmu gaskiya. To Allah ya ce su zauna a nan saboda yana son ya abin nan. Ci wa zukurnan da ya dawo kan matan annabi, ku tuna mana ma yutula alaikum, abin da ake karantawa a kanku a cikin gidajenku, ku yi wannan. Sannan wa idza sa'altumuhunna mata'an, idan za ku tambaye su wani amfani, fasaluhunna min wara'i hijab, ku tambaye su da ta bayan hijabi. Saboda haka idan mace za ta yi ciniki, ba a hana ta kasuwancin ba, al'asulu a cikin gida za ta iya yi. Al'asulu shine mace ta zauna a gida. Idan buƙata ta taso, to waɗannan sharuɗan ake da buƙata ta cika su. Sawa'un asibiti za ta je, waɗancan sharuɗan duk a nan. Amma in ciniki za a yi, to banda kallon juna, banda karya harshe da rangwanta. Za ka ga wasu mata har benci ake ba su su zauna a shagon mutane,
a kawo musu lemo da wani.
To me wa ya sa su wannan? Ko ba a gaya mata ba ta san shaidaniya ce ita, shi ma ko ba a gaya masa bai zan shaidaniya. Kuma wallahi shaidan shine na uku, domin za ka ga yana leƙe, yana kalle-kalle. To me yake kallo? Wata har da karɓar namban waya akan Duk waɗannan abubuwa suna nan matsaloli ne waɗanda Allah yana son a tare su kada su zamanto suna da irin wannan. Amma al'asulu shine kasuwancin mace halal ne, ba wanda ya haramta kawai, amma ana son a bi waɗannan ƙa'idoji. Larura kuma idan ta shiga, kila baka nan, ko da abinci ne baka nan, ba mai sayo mata, hanyar da za ta fita ta saya, za ta iya zuwa har kasuwar ta yi cefane. Duka wannan larura in baka nan ba yadda za a yi, ba za ta zauna ba yadda za a yi. Ko kuma tana da yaro amma yaron yana da wauta, ana cutarsa, bai iya lissafi ba misali. To duk irin waɗannan suna sakawa. Ko magani take so ba lafiya, za ta je ta saya. Duk waɗannan larura sun shigo cewa mace ta yi wannan, amma abin da aka fi so mijinta ya tsaya da yi mata su. Wannan shine abin da ya fi dacewa, wannan shine abin da ake da buƙata. Na'am.
Masu sauraro, shirin Mambarin Mata kuke sauraro daga rediyon tarayya Jewar FM kan mita 300.5 zangon FM, wanda Sheikh Adamu Muhammad Dokoro yake shigowa domin isar da saƙon Allah tabaraka ta'ala zuwa ga al'umma. Kuma lokaci yayi da za mu buɗe layukan wayar da mai sauraro zai shigo domin ku yi tambaya, neman ƙarin bayani ko kuma haske abin da ya shafi zamantakewar aure da kuma rayuwa, wato rayuwar mata a musulunci. Ku shigo a lambar wayar 07026475474. Za mu sake maimaitawa: 07026475474. To kafin jiya wato shigowar kiraye-kirayen naku, malam, daga cikin waɗansu matan za a ga in mazajen suka siyo musu abubuwa sun dinga kushewa, musamman ko za su saya musu sutura ne ko makamancin, sai su dinga cewa namiji bai iya zaɓe ba. Kusan dai su sun fi son a basu su fita da su da kansu, kuma da yawa daga ci ba sa bin waɗannan ƙa'idojin, malam.
Eto ita mace ka san akan harkar ado ba ɗaya take da namiji ba, saboda har shaidar da Alkur'ani ya yi wa mace, ya mata shaidar tana son ado. Ya faɗa cikin Alkur'ani yana cewa awaman yunashsha'u fil hilya, yanzu wanda muka ƙage shi, muka halitta shi, muka fito da shi a cikin ado, ana zuciyar sai na son ado. Mace tana son ado, mace yar kwalliya ce, kuma mijinta ya kamata ya kula da ita, ya yi mata kayan kwalliya, kuma yadda duk za ta burge namiji kai ya kamata kai. Ya kamata ka saya mata kayan kwalliya iyaka domin ta rinƙa yin kwalliyar a cikin gidan. Kuma kayan in akwai hali ka saya mata mai kyau, ta yi mai kyau, kuma inda hali a batta ta zaɓi wanda take so, amma ya zamanto abin da ta zaɓa zai burge mai gidanta, saboda kada ta zaɓo abin da mai gidanta ko ba shi yake so ba. Domin kwalliyar gaba ɗaya ana son ta yi wa mai gidan ne, ta burge shi. Wannan shine ka'ida da Allah ya yi, ya sa waɗannan ka'ida. A lahira ba za mu samu waɗannan ka'idojin ba, amma ana son mu tanadi waɗannan ka'idojin, mu yi musu ɗa'a, mu bi su don mu hole a lahira, mu samu gidan aljanna. Kada mutum ya ɗauka haushinsa ake ji. A shi Allah yana tsare waɗannan abubuwa ne don ya gwada ki, ya gwada mai gidan. Ku yi haƙuri akan wannan ɗa'ar, kuna da yadda za ku yi adon da ya fi wannan a gobe kiyama. To lalle ana samun wannan matsalar cewa mace a siyo mata ta ce bai yi ba. To haka ne ya ɗauke ta su je mana, sai ta shigar da ya kamata ya tafi da ita, sai a je a zaɓa. Amma idan ta zaɓa wannan nake so, ya ka gani ya maka? Eh, yayi wannan, ai yayi, shikenan, ba sai ai an gama. Matsalar duka mai sauƙi ne. Ita matar kila tana son ta yi wasu abubuwa na daban wadda ba su dace da shari'a ba, don haka ba ta son mai gidanta ya tafi da ita. Zai ɗauka za ta ma fara masa maganar cewa ba ka yadda da ni ba ne, ko kuma a'a ka cika saka idanu. A to yanzu ni da na auro ki in ban saka idanu ba zai saka idanu? A gaya mun wadda zai saka idanu in ba ni ba. Ko sa'idawa za ki kira ni, ni ɗin dai ni ne, wato katakoren kenan, ko ba gane ba.
Oga kwata-kwata. Ni ɗin ai ni ne, saboda haka dole ni ɗin ne har yanzu. Eh, a baka yarda da ni wannan, eh, a ban yarda ki tafi ke kadai ba, ba ban yarda da ke ba, tsabar yarda da ke ne ma yasa za mu tafi tare, ba wai dan ban yarda da ke ba. Mata suna da wani abu, duk lokacin da ka cika kishi akan mace to sai ta ji haushinka. Yanzu idan za ta fita anguwa ka ce ba ka so, saboda kai ba ka son ta fita wani ya gani, shi kenan sai ta ɗauka baka yarda da ita ba. Kuma idan za ta je yanzu ka ce dole sai an tafi da kai, shi kenan za ta ce baka yarda da ita ba. Yanzu ko waya ma wannan da kake gani, abin da yake hada fitina, idan misali da zaka ɗau wayar matarka za ta rinka cewa ko baka yarda da ita ba, kuma kai ma din watakila in ta ɗauki wayar ka zaka fara tunanin baki yarda da ni ba ne ko. To amma a zamantakewa me ne ɗauki wayar mana, ni yana zama da ke gaskiya ne, ba munafiki nake ba. Saboda haka duk kibitesis din da ake tura mun ba wani abu ne wallahi, kuma ke ma in bi naki ba wani abu ba ne. Saboda in na ga abin da bai yi ba, ni aka ɗora mu in kishin ki kuma in kiyaye ki kuma in hana ki shiga halaka, ni aka ɗora, dan me ba zan yi ba? Ke ma kuma an yadda da ki kishin kanki, idan zan nemi wata mata ba da aure ba a wani guri, ai ba za ki yadda ba. Kin ga ke ma kina kishin mijinki ne. Ah, to ban ga wani abu na laifi ba a ciki. Ina da mota shiga mu tafi, in mashin ne hau mu je, in kuma da kafa ne kama hanya mu tafi, mu je ki zaɓi wanda kike so, amma saka kaya, saka wannan shiga yi shiga ta abin nan, mu je ki zaɓi wanda kike so, amma da sharaɗin sai ya mu, tunda ni zan biya. Ni wannan kalar ba na son, duk matar da ta ɗaura ba ta burge ni, saboda haka ba na son wannan kalar. Kin zaɓa amma gaskiya ki canza. Ina da right in tsaya ne haka, kina da right kuma wanda na zaɓo ki ce bai miki ba, amma ina da right wanda kika zaɓo ni ma in ce bai mun ba. Sai mu haɗu a tsakiya, saboda kowa so yake burge kowa. To kaga yanzu wata mata za ta iya tambayar mu, to ni idan na je sayan nawa yadin ita ma dole sai a'a ba wai sai na siya mata ba, ita ma sai yadin ya mata.
Sai ka siya mata.
Za ta iya cewa wannan kalan da ka ɗauka ni ba na son irin wannan kalan, wallahi duk namijin da ya sa baya burge ni.
Gaskiya.
To sai ai yaya yanzu in dai ka mata a can, to ita ma ya kamata ta maka anan. Ai ba fin ƙarfi bane rayuwar, rayuwar ta fahimta ne kawai, sai a fahimci juna, sai ai abin da ya kamata. A manzo Allah yana yin ado a cikin gidansa, kuma a duba a ce yayi. Da yake babu madubai wadatattu a lokacin, sai a samu wani ruwa, akwai wani ruwa da ake ɗebowa a wata gona, garau yake shi kuma ruwa in ya kwanta yi garau, in ka zo za ka iya ganin adonka a ciki. Sai ya zo ya leƙa ya gani, burge matansa. Ya shi. Ɗan Abbas ya je gona ya dawo, sai ya tura cikin gidansa ne, sai ya aika ya ce kai ka a baka ruwa a buta. Aka ba shi ruwa, ya wanke kurar da ya ɗebo, ya karkaɗe ce duk ya kaɗe wannan kurar, ya dawo fes. Sai wani yana tambayarsa ina zai je, ce zai shiga gidansa ne. Ya dawo ne da kura, kuma baya son matar shi ta kalle shi da sifar da bata dace ba. Kamar yadda yake son matarsa ta yi masa ado, to shi ma haka yake son matarsa ta rinka ganinsa. Saboda haka sai da ya wanke jikinsa ya tsaftace, sai ya shiga ta kalle shi da kyau. To amma kaga yanzu ai watakila ni ba zan damu ba, zan iya shigowa kayana da bakin mai, ko ban damu ma da wai sai na dada mata ba, saboda mu a yi haƙuri da abin da zan faɗa, mu muna nan kamar wasu gidadawan mutane ne haka akan harkar aure. Wato wai duk abin da zai ba ma ɗaya ɓangaren jin daɗi, namiji sai ga in yi wa matarsa sai ga kai da Allah dan me ma zai tsaya yana mata wannan, amma shi kuma yana son ta masa. To har yaushe kai kana son a burge ka, kai baka son ka burge wani? Ai rayuwar ba haka take ba, rayuwa ce. Shi yasa nake cewa aure, wato shi aure ba kaya ne na shan wahala ba, niki-niki ya dankare ka ka rasa yadda za ka yi har ya samar maka hawan jini. A kaga yanzu misali sallah, kana bacci za a ce ka tashi, akwai wahala a cikinta sai ka yi imani. Azumi haka kawai za ka ɗauki azumi tun da safe, ce ba za ka ci ba, ba za ka sha ba. In ba imani ba me zai sa ka kai wannan aikin tsakani da Allah mana? Kai ta kwankwaɗon yunwa kuma ga ka da abinci? Imani ne zai sa. Haka aikin haji ture-ture ne, wani yana bankaɗar wannan, yana bankaɗar wannan, an cunkushe, an yi zufa, an yi wane ne, an yi menene, wahala ce, ba wa daɗi ake ji ba, kawai ana yi ne saboda imani.
Haka zakka, haka kawai wani mutum yana zaune ko gaishe ka wataƙila bai, wai shi miskini ne bai da komai, haka ce in ka cire kuɗin ka na zakka je ka bashi, haka bai maka aiki kuma in ya ga dama ba zai ce ya gode ba. Wani ma in ka bashi zakkar ya ce Allah ne ya ɓata mana, kaga har da bakar magana kenan. To amma dai kai ka bi Allah, kaga shi ma ba daɗi yake ji ba. To amma aure wallahi harkar holewa ce. Allah abu uku ya sa a cikin aure. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ce litaskunu, dan ku nutsu. Kaga akwai duk inda ka samu nutsuwa to za akwai jin daɗi. Waja'ala bainakum mawadda, na sanya ƙauna da soyayya a tsakani. Wa rahma, na kuma sanya tausayi. So holewa ne, kayan holewa ne na jin daɗi. So wannan shine, saboda haka launi-launi, kowa da irin launin da yake so. Zai iya yiwa renawa ta, zai iya yiwa kuma ba renawa ta ba, ta ce wannan bai mata ba, launin ne bai mata ba, kuma zai iya yiwa ɗin. So wannan ba matsala ba ce da mijin da matar duka su fahimci juna a tsakanin zamantakewarsu da suke yi.
Masha Allah. Assalamu alaikum. To za ku shigo a lambar 070. Assalamu alaikum. Da wa muke tare?
Magana Abdullahi Salam Adam.
To ga mu tare da malam, kana da tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan darasin da malam ya yi?
Na farko dai ina miƙa saƙon gaisuwa ga malam dukkan
Muna godiya, Allah ya saka muku da alheri.
Na'am, sai shawari kuma nake da shi ga gidan rediyon, duk da sun yi ƙoƙari iya ƙoƙari.
Na'am.
Sai na kyau da wani lamba da za a ce an turo saƙon message.
Saƙon me?
Shiga shirin a kaga yana da matuƙar wahala. To akwai wanda yana da tambayar amma kuma ba zai iya samun ya turo ba. Amma in ya samu lambar zai iya turo saƙon.
E, ai mukan ba da lambar da za a tura saƙon, to amma da yawa daga ci idan mutane suka tura wani saƙon sai ka ga kwata-kwata ba ta da alaƙa da wannan shirin.
Na'am.
So matuƙar ka rubuta saƙonka ka tura, in Allah yadda za ka ji mun karanta wa malam. In kuma darasi ya kamata mi a kai, mukan ɗauko domin mu kawo malam ya mana darasi a kai. Amma da yawa daga cikin sun tura saƙonnin gaskiya ba su da ma'ana kwata-kwata a ciki, wanda shi yasa ba ma.
Sakamakon hakan akwai wanda za su zo suna jin muna yawan jin shirin.
To yanzu dai mun baka dama, in kana da tambayar da kake son za ka yi ka tura a cikin wannan lamba, za mu duba in Allah ya
Mun gode, Allah ya saka.
Yawa. Amin ya Allah. Assalamu
Kuma na to wani ya shigo ko?
To layin nasu ya katse kamar. Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da wa muke magana?
Kuna magana da Fa'iza ne daga Arawa.
To malama Faiza, ga mu tare da malam, ina tambaye ki.
Da Allah ina so malam ne ja hankali akan iyayen yara. Idan mutum ya zo shi neman aure ba za a tambayi a yanayin addininsa ba. An fi ba da ƙarfi akan sana'ar shi kawai.
To.
Yawwa, na gode, ina gaishe da malam.
To madalla. Malam kaji.
Eh to kafin na amsa, na son wanda ya sauka a kalli abin da ya kawo zo da shi. Malam Nura, dama mutane haka suke, idan kun ba da layin nan sai ku tace maganganun da suke da ma'ana da waɗanda ba su da ma'ana. Amma kamar yadda ya faɗa din, wasu suna da tambayoyi muhimmai kuma ba sa iya samun su shiga. So zai iya yiwuwa in kuna da wani layi, in ya cilla tambayarsa, misali in mun ba wani na layi ya amsa, sai a ɗauko mana wata tambayar da wani ya cilla sai a faɗe ta. Misali muna iya ba mu wancan ɗaya, mu ba mu wannan ɗaya, yawa kaga kenan za a iya yin balance. Wasu suna da tambayoyi masu muhimmanci ƙwarai da gaske. Wani ma za ka ga kawai in ya kira yanzu sai ya ta cewa ina wuni, ya ta cinye wa mutane lokaci, ba kuma ba filin gaisuwa ba ne ba wani abu, kawai buƙatar da ake so shine tambaya din. Yanzu haka za ka samu wasu suna da tambaya masu ma'ana amma ba za su samu yadda za. In akwai layi wanda kuka faɗa to za a tura muku tambayoyin, kaga sai kuma ku duba waɗanda suke da ma'ana suke da alaƙa, so a rinka sakawa ɗaiɗaiɗaiɗai haka. In an ba mana kan layi sai a ba mana wannan. Ni ina ganin kamar zai yi kyawu. To sai wannan ita da ta yi magana akan cewa a Cewa in mutum ya zo neman aure an fi damuwa da tambayar sana'a shi. Sana'a tana daga cikin abin da za a tambaya, amma gaskiya addini shine kan gaba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa idza atakum man tardawna dinahu, idan wanda ya zo muku yana son yarku kuma kun yarda da addininsa, wa khuluquhu da ɗabi'unsa, sai Annabi ya ce fa zawwijuhu, ku aurar masa. Bai magana sana'ar sa ba ma tukunna, saboda zai yi wuya kana da addinin baka da sana'ar, zai yi wuya kuma kana da ɗabi'u masu kyau kuma amma baka da aikin yi. Sannan Annabi ya zaɓi addini saboda addini shi ke mutuntawa. Idan ka ɗauki sana'ar mutum, wani akan sana'ar shi ma yake cin mutuncin mutane, saboda addini bai ratsa shi ba. Amma idan addini ya ratsa shi ba zai iya cin mutuncin mutane ba. Sannan wanda yake da addini shi yake iya sanin mutunci na iyaye, mutunci na ita matar. Amma kuɗinka da sana'arka watakila bai iya koya maka mutunci. Shi za ka ga wani an bi kuɗinsa kuma ya ci mutuncin matar, ya ci mutuncin iyayen. Wani an kalli sana'arsa kawai. To addini kuma shi ke sa ɗan adam ya mutunta mutum. Addini shi yake sa ɗan adam ya mutunta wacce aura, ya mutunta kuma iyayenta, ya mutunta yayunta da ƙannenta da duk danginta, ita ma ta mutunta shi a haka. Amma wata sana'ar ma ai tana cin mutunci ne. Saboda haka wannan ba shine abin da Annabi ya zaba kan farko ba. Idza atakum man tardawna dinahu, idan wanda ya zo muku kun yadda da addininsa, wa khuluquhu kuma kun yadda da ɗabi'unsa, fazawwijuhu, ku aurar masa. Saboda addini ya san mutunci ya kuma mutunta, ka gani. Sannan khuluquhu, ɗabi'u su ne suke sa ɗan adam a soshi da kyawawan ɗabi'unsa. Ana iya son mutum da munanan ɗabi'un mutum, ana iya ƙinsa komin arzikinsa. Saboda haka shi yasa Annabi bai zaɓi waɗancan ba, sai ya zaɓi addini da ɗabi'a. Duk wanda ya zo yana da addini yana da ɗabi'a, to ku auren masa. Har ma ya ce in ba ku yi masa ba to za ku samu fitina. Saboda haka an yi watsi da abin da Annabi ya ce a yi, an ɗauko abin da Annabi bai ce a yi ba. Saboda haka ga dole za a sha wahala. Mutane su yi haƙuri dai su bi wannan addinin kuma su bi manzan Allah. Su yi haƙuri mutane idan za su yi irin waɗannan al'amura, su yadda da shawarwarin Annabi, su yadda da shawarwarin da Alƙur'ani ya ba su. A nan ne rabonsu yake. Amma duk inda wasu mutane suke ganin wayewarsu ta kai wayewa, bari su yi watsi da koyarwar Alƙur'ani, bari su yi watsi da koyarwar manzan Allah, bari su yi watsi da abin da annabin ya zo da shi, su ɗauko makaɗa da masu shashanci da komai da Yahudawan yammacin duniya da bikin arnanci da duk ake ta yi da garaya da wasu, duk a ɗauko wannan. Na rantse da Allah mutanen ba za su ci nasara ba. Annabi kaɗai za ka bi ka fita, wallahi shi kaɗai idan ka bi shi, fa in tuɗi'uhu, Allah ya ce tahtadu, idan kun bi annabi kun shirya, daga kun shirya kuma ina son ku. Idan kun bi shaidan kuma kun bata, to daga kun bata kuma za ku shiga fushin Allah. Saboda haka dole a dawo a bi annabi, a dawo a yi abin da annabin ya faɗa. Wannan shine kiran.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam, ina wuni wani?
Lafiya alhamdulillah, ka dan kashe akwatin rediyon ka.
Muna godiya, muna godiya.
Allah kara albarka wala ana baka iyaye.
Amin malam, na gode. Allah ya muku albarka.
Allah ta saka alkhairi.
Yawa, mun gode diya.
Tambaya na shine.
Na'am.
Mafi yawanci kamar yadda akan bayani akan kasuwanci na ya mace. Sau da yawa har ga Allah mu 'yan kasuwa muna ganin wannan damuwar iri iri. Mace ya ta zauna kamar kana kasuwa ga benci ba da duk kunya da ta zauna ma kusa da kai ba. Irin wannan yana faruwa.
Na'am.
Sai ko da kaya jan baya amma watan har so take sai ta haɗu da kai. Wannan abu duk baya da kyau, a ƙara jawo ka cikin jama'a.
To masha Allah.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Abin da ya faɗa ɗin yana faruwa. Kaga shi dai ɗan kasuwar ne, kuma ya tabbatar da cewa abin yana faruwa. Kuma kaga ya ce wasu ma suna janyewa, amma matar so take sai ta haɗu da shi. Wannan ina za ta so a je da mijinta? Kaga ba za ta so a mijinta ya je ba. Saboda haka ta ajiye mijin a gefe ta zo ta yi abin da ta ga dama. Kuma waɗannan suna da sabubba da yawa. Wani lokaci Wasu matan ba sa samun biyan bukatunsu daga mazajensu na mu'amalar auratayya. Da haka in ta ga namiji kawai sai ta ga ya kamata kusance shi, ai kamar relief take samu, tana samun sauƙi. Wasu kuma tsabar shaƙiyanci ne, ba wai ta rasa ba. Wasu kuma so suke siyo masu kayan wayo, wasu kuma suna son siyo masu kayan sata. Ka gane? Tana son ta ɗauke mishi hankali da irin halittar da Allah ya mata, ta yaudare shi, ta yaudare shi har sai ya mata rage. Duk akwai wannan shaidan, ai ba abin da baya kitsawa. Wata kuma tana son ta tayar mishi da hankali ya kiɗime, kawai sai mata sauƙin da shine take so. Duk akwai irin waɗannan. To amma dai abin da ya faɗa da ya ce a ja hankali shine abin da muke faɗa, a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Hajiya, ki ji tsoron Allah, kina da wani mutum wadda amanar shi take kanki. Ki ji tsoron Allah, kar ki ci amanar wannan mutum. Ki ji tsoron Allah, in har ya kama dole ko baya nan za ki je kasuwa ki saya, to idan kin je ba wasa, malam nawa ne, kaza ne, a'a na saya kaza. Ba wani maganar a'a ki kusance shi sai kin matse shi sai kin yi wane ne. Wasu suna yin wannan, har turare suna sakawa, saboda dama ka san al'asulu idan mace ta sa turare ta kusanci namiji to tana jan hankalinsa. Wani abin da ya ba faru ne cikin magabata. Duk inda mace za ta sa turare ta gitta gaban namiji to akwai matsala. Shi yasa manzo Allah ko masallaci za ta shiga ba za ta yi wannan ba, ko masallaci. Hadisin Abu Hurairah ya tabbatar da wannan. So saboda haka kamar yadda na gaya maka, akwai matan da suke barin ƙirjin su haka saboda su ja hankalin wanda zai sai za su sai kaya akan su, yaudara ce. Malam, na gaya maka wani abu za ka yi mamaki, a Makka kuma da 'yar Najeriya a bakin shago tana gaya ma 'yar uwarta, ai da ma zai za ta buɗe nonon ta ya gani ya ba ta wannan kayan ma za ta. A Makka fa take so ta yi ma Balarabe wannan abun, 'yar Najeriya. Kai cewa ma da ma zai iya tabawa, ya taba dan ya mata sauƙi, za ta yadda. Kaga kenan akwai shedanu malam cikin matan. To saboda haka wata za ta bar kirjinta a fili saboda ta ja hankalin wannan mai ɗan kasuwa, ko kuma ta kawo masa maganganu na dariya da fara'a da murmushi da komai da duk abin da za ta yi don ta ja hankalinsa. To ku yi a hankali, shaidan yana nan. Kuma 'yan kasuwan ku yi a hankali. Wata kuma za ta yi ƙoƙarin kusantar ka ne saboda ta dugunzuma maka hankalinka, ta ɗimautar da kai domin ta samu kawai kai mata sauƙi. Duk akwai irin waɗannan. To amma dai jan hankali shine kamar yadda ya faɗa, tsoron Allah za a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi. Kowane mutum mun saka masa wani kaset a wuyansa wanda yake nannaɗan maganar da yake yana nannaɗar kuma abin da yake. Wa nukhriju lahu yawmal qiyamah, za mu fitar da wannan kaset ɗin ranar tashin alkiyama. Ki ji tsoron kina da miji a ganki yanzu an fito da kaset ɗinki ranar tashin alkiyama, kina yi ma wani namijin da ba shi kenan ba akan kayan da zai zama bola. Dan duk abin da muke gadara da su, da sutura da menene, duk ba a zuwa lahira da su. Abin da ake zuwa lahira da shi shine aiki da imani. Wannan shine, saboda haka a ji tsoron Allah.
Assalamu alaikum. Hello. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Barka da aiki.
Barka dai, da wa muke magana?
Ana magana ne da Muhammad daga nan Kurama.
To ga mu tare da malam.
Malam, shine tambaya na ni kuma gata.
Na'am.
Malam, ni ne na fara neman yarinya malam, sai ban sani ba tana da maiko a kanta. Bayan da
Tana da baiko?
Mun gama soyayya, mun yi zurfin soyayya da ita, daga baya sai na gane tana da maiko a kanta.
Ma'ana an ba da ita kenan?
A'a malam, ba ni ita ba na.
A nace ma'ana an ba ma wani kenan.
Eh, an ba ta wani ba.
Eh.
Ni ne na ji labarin hakan da na faɗa mata ita an sami eh lalle haka ne, amma sai take cewa kar in damu in dai wannan shi ne. Malam, nake so a wayar min da kai, ya zan yi? Kuma yarinya ya gaskiya tana min ladabi sosai, tana biyayya, tana min komai, kuma na riga da na nuna mata tana da mai ko ta rabu da ni, kuma ta ce ba haka ba. Malam, ya za a yi? Shi ne nake sa tambayar ke.
Yadda za a yi a musulunci, A musulunci dai annabi ya ce wala yakhutubu ahadukum ala khitbati akhihi, wato kada kai nema akan neman dan uwanka. Wala yabi'i ala bai'i ba'd, kada wani ya ciniki akan cinikin wani. Mai risala cewa yake haramun ne ka shigo neman wata iza ta ƙara ba wata rakana, idan sun kusata kuma sun karkata har an ba da ita, to kai na biyu da ka zo daga baya haramun. Da haka ko ta gaya maka kar ka damu, to ka damu, saboda uban da zai ba da ita ya riga ya ba da ita, kuma ka riga ka samu labari. Ita ba ita ke iya ba da kanta ba, sai bayar da ita ke, ba kuma ita za ta aurar da kanta ba, aurar da ita za a yi. Ƙur'ani kuma ya ce a aure su da izinin iyayensu. Abinda za ka yi idan shawara zan baka, ta da wakilin ka je ya samu babanta, babanta zai faɗi gaskiya. Idan babanta ya ce ya riga ba da ita, magana ta ƙare. Amma idan ka zauna kai da ita kuke magana, a ta yaudare kamar an gama. Don yanzu ma yaudarar ka take, ta ce maka kar ka damu, sai ta haɗa kuɗin wasu abubuwa a hannunka tukunna za ka gane cewa za ta jefar da kai. Domin zai iya wahala a ce babantan ya ba da ita ga wanda ba ta so. Kai yaudarar ka take in ba su abu. Yau sai lokacin da abin ya zo kusa ta ɗan zazzare abin da ta zare a gurinka, za ka fuskanci problem a lokacin, za ka fuskanci matsala. Amma yanzu ka tura wakilinka ya je ya samu babanta, mun samu labarin ko wance ta ce ba damuwa kuma an ce an ba da ita. Wannan maganar za a yi masa, in ya ce ba a bayar ba, to shi ne, to kun samu tabbas daga wajensa. Za a yi, za a yi, tana so, eh za a yi, to shine a nan ne kar ka damu, watakila zai fito da yanzu an samu daga magana daga bakinta. Amma ni yanzu a matsayinta ban yarda da ita ba, ni ban yarda da ita ba, tun da ma tukunna har ta haɗa mutum biyu akwai munafurci a ciki. Don haka wadda zai warware wannan munafurcin babanta, wakilin ko waliyinta shine zai warware magana. Ka tada naka wakilin ya je wajen waliyinta a tambaye shi, to wannan gaskiya za ta fita.
Za mu ƙara ɗaga kira guda ɗaya duba da lokacin namu ya ƙure. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Wannan magana da Usman ne daga kwanan Plateau.
To Usman.
Tambaya na ga malam shine, malam.
Na'am.
Ina da mata. Sai Allah ya kaddare muka rabu da ita.
Na'am.
To bayan mu rabu da ita kafin ta yi idda. Ta muka wani wakili na haka. Muka je muka zuwa da baban yarinya aka yi magana. Lokacin aje sasanci. Daga baya ni sai na koma da kaina wurin kakar yarinya. Nake cewa ni akan na zo zan mai da matana ne. Saboda lokacin da abun ya faru suka tura ta kauye ta tafi. Ina da ya guda biyu da ni da ita. To ƙarshe da abun da ya faru malam. Yanzu haka ta gama idin nata, lokacin da ya je mu na ya gidan ya kai sau 5 ko sau 10 da shi. To wakili na da ni mun je mu je ba ɗaya ba biyu ba. Idan akan da za a mai da mata ƙarshe aka ce wai ba a mere ta ba. To malam wannan mene mafi wani al'amarin? Shi da ni kuma kawai ne shiru ba ce kuma ba har yanzu kuma su ce mu kuma ba.
To tambayar da za mu maka abu ɗaya ne tambaya.
Eh eh.
Ka ce musu ka mayar da ita ne ko baka faɗa ba?
Na faɗa musu, na ce na mai da ita.
A to an gama.
Ba da baban yarinya bai da kakan na ce ne muka je muka samu ko da shi.
A'a, ko da wane ne in dai ka ce musu ka mayar da ita kuma ka gaya mata ita kanta ka mayar da ita, to magana ya ƙare.
Yanzu suke cewa dole sai na ba da sadaki. Ina akwai dore mun kai.
In dai an mayar da ita kafin ta gama idda ya tabbata.
An mayar da ita.
To ba magana yanzu tana da kana da aurenta ne, amma inda sai bayan ta gama idda ne kace ka mayar, to in dai an mayar da ita ba ta gama idda ba, to wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi zalika, nasin qur'ani ne yake magana.
To kuma ka sanar da ita ne kuma?
Na?
Ka sanar da ita kuma kamar yadda ka sanar da
lokacin da kamar yadda abin da ya faru ai. Saboda ya suka tura da kauye ta da kawai saboda ta makwabta ne mun ga mu ga su ne. Saboda yaro ya dangare yawa yana zuwa.
Matsalar ba ka gane, in dai an gaya ma waliyanta cewa an mayar da ita magana ta kare. Kawai ta dawo.
Baban yarinya ya sani daga baki zo ke cewa shi bai sani ba.
In dai an gaya ma waliyanta ka gane na mai da ita magana ya kare.
Yana ya ƙare, ya mai da matarsa kawai. In dai gaskiya za su bi, to su dawo masa da matarsa. Yawa, tun da ya ce ya mai da ita. Yawa, saboda haka kawai matar shi ce, ba za ba abin da za su yi. Nassin Qur'ani ya ba shi dama ya mai da ita, shikenan aure ya dawo. Ai ana mai da aure ta hanya biyu ne: ko dai a yi magana a fili cewa na mayar da ke, a gaya ma waliyanta na mayar da ke. To yanzu ya ce babanta ya sani, kakarta ta sani, ita ma ta sani, ta yi magana ta ƙare. Wannan hanya ta ɗaya kenan. Hanya ta biyu kuma shine kawai ya je bata gama idda ba sai ya sadu da ita. To wannan malamai suka ce ya mai da aurensa da aiki. Ka fahimta? To amma wasu iyaye suna da wata gadarar da ba ta da dalili a shari'a. Namiji ya mai da matarsa, ya gaya muku, ku ce bata koma ba, ku kuma awa. Wannan haƙƙin Allah ya sarayar da shi da kuke da shi, ba ku da wannan haƙƙin. Shi yasa Qur'ani ya fito ƙarara ya ce wa bu'ulatuhunna, mazajensu a haqqu bi raddihinna. Kaji ba kakanta fa aka ce ba, ba kuma babanta ma aka ce ba. Wa bu'ulatuhunna, nassin Qur'ani ne cikin suratul Baqara, mazajensu da suka aure su a haqqu bi raddihinna, sune suka fi cancantar su dawo da su bayan sun yi saki. To kuma mijin ya ce ya mayar, me maganar ka akai? Baka da magana, baka da magana. Uba ma ba shi da magana wallahi a wannan gurin, tunda ya riga mai da ita. Mutane in za su fahimci wannan addinin su fahimta, su daina ba kankan ba akan abin da kawai dan kana jin haushin wani, kana jin haushin wani ko ba ku shirya da shi ba, kirawo shi ka gaya masa abin da yake na bacin rai, ka ce ka daina, mu ba ma so, amma ga matarka nan. Wannan shine ka bi Allah. Amma ba zai yi kawai ka fake da wani abu, an mai da mata, an mayar, ka ce ba a mayar ba, kai awa, bayan Allah ya ce shi ne yake da haƙƙi ba kai ba. Saboda haka mutane su ji tsoron Allah, su bi addinin nan akan yadda yake, shine zaman lafiyarsu kuma shine mutuncinsu. Kuma wallahi suka yi wasa suka je suka aurar da ita, to za su aurar da ita akan auren wani, kuma za su je su yi ta zina ne da wani, don akwai auren wani. Aure na farko shine auren, na biyu ba auren bane. Dan haka su sani, su sani akwai iyayen da suke wannan irin wannan gangancin. Kawai wani mutum ya zo ya tsaya ya shiga cikin dokar Allah ya ce wai abin da Allah ya ce ayi shi ba za a yi ba, wai shi a haifa. Kai kuma ame bayan Allah ne halicce ka ya halicce ta, ya kuma sa dokokinsa. Wanda haka mutane su bi Allah.
Mai sauraro, lokacin namu ya riga ya ƙure, nan ne za mu sallama tare da malam, sai kuma idan Allah ya kai mu mako mai zuwa. Da Allah ya yi masa sakayya da mafificin alkhairi, ya saka masa da sauran malamai baki ɗaya domin su ilmantar da mu, Allah ya ba su. Mai sauraro, malam, da haka muke maka sallama baki ɗaya tare da mai sauraro.
To, alaikum assalam.
Amma idan kuna da ƙarin bayani ko kuma.